Bismillahir Rahmanir Rahim. Nur Albi, babi na 25. Minti 4 da fitar Dr. Faruk ya dawo ɗakin ɗauke da folder ɗin Sa'ada. Ya ciro wata takarda yana kallon Anna da ke kallon sa ganin ya dawo. Kowa ma kallon sa yake yi suna jiran jin mai zai ce. Ya miƙa wa Anna takardar yana cewa, "Wannan ina ga ba nata ba ne, don a cikin namu gwaje-gwajen ba mu samu ciki a jikinta ba." Tsit suka yi gabaki ɗaya ɗakin suna kallon sa. Anna da Momi da Abba da suka san bata da aure da mamaki da suke kallon sa. Umma Jamila kuwa cikin kasa ɓoye halin da ta shiga ta yi saurin cewa, "Takardar ciki ta nuna ita ko me?" Miƙawa Anna takardar ya kuma yi ganin tana masa kallon buƙatar ƙari. Ya kalli sauran 'yan ɗakin ya ga duka iyayen Sa'adan ne. Ya mai da kallonsa kan Anna cikin natsuwa ya ce, "Takardar pregnancy test ne tare da scanning, amma ba na jin nata ne saboda ba a ƙasar nan aka yi sa ba. A America ne, Los Angeles." Anna na jin hakan ta karɓa takardar da sauri ta karance tsaf. Ta ga abin da yake ciki da sauri ta ɗago ta kalli Sa'ada da ke zaune tana jin su. Ba ta iya cewa komai sai rufe ido da ta yi cikin yanayi na rashin abin yi. Ƙamshin turare ne ya fara shigowa ɗakin. Abba da Anna da suka san asalin waye mai wannan ƙamshin suka kalli ƙofa kafin shigowarsa. Tukunna ya shigo, A. Abdul na bayansa. Dukkaninsu suka waiwayo suka kalle sa. Ya ƙaraso cikin tsananin ƙwarjininsa da ya hana su Umma Jamila ta da hayaniyar murnar batun ciki da ake lokacin. Hajiya Karima ce ta yi ƙarfin halin gaida su tana mai da kallonta kan Anna, baki washe ta ce, "Barka da arziki. Ashe ciwon dai har da juna biyu a jikinta. Allah ya raba lafiya ya sa an buɗe hanyar tara zuri'a kenan." Kujerar da A. Abdul ya gyara masa ya zauna yana kallon Abba da ke neman ruɗewa da zancen da ake. Anna ganin kan rashin fahimtar ta yi yawa ya sa ta buɗe baki tana ɗauke kallonta daga kan Turaki da ya gama cika masa ido ɗakin da ƙwarjini ta ce, "Ba sunan Sa'ada ne a jiki ba, takardar ba tata ba ce saboda ba komai a jikin Sa'ada." Miƙa wa Turaki takardar tai tana cewa, "Duba ka gani ko za ka gane sakamakon waye." Karɓa ya tare da ɗan kallon takardar a kan sunan AB Turaki, idonsa ya fara sauka kafin ya kalli date ɗin jike-jiken takardar. Da sauri ya gangara da idonsa kan signing ɗinta da ke ƙasan takardar. Wani irin yanayi mai wuyar fassarawa ya shiga, sai dai mutanen da ke gurin ya sanya shi dannewa ya kame. Miƙawa A. Abdul takardar ya yi, bayan ya naɗe yana miƙewa ya ce, "Allah ya bata lafiya." Ƙofa ya nufa ya fice, A. Abdul na bayansa. Ɗan ɗakin duka kowa tsit ya kuma yi don su kan ba su gane komai ba kuma yanzu. Yana ficewa Momi ta ƙi waiwayowa ta kalli 'yan uwanta da duk an bi an hana su gane komai. Suna son nuna murnarsu da farin cikin wannan samu da ya same su. Amma kuma ganin daga uban gayyar Turakin ya fice bai ce komai ba. Haka ma Anna ta kasa cewa komai. Don ita ma kanta duk da tana zargin cikin idan ba na Lailan ba ne, amma kuma da wuya hakan ta faru. Ita ta ma rasa tunanin kamawa. Abban su Sa'ada ma kasa kama kowanne tunanin yayi. Dan san bai kawo ma Laila a zancen ba, tunda ya san karatu take yi tukunna. Kuma Turakin ma bai da ranar amsar ta a matsayin mata. Shi yasa ma zai nemi sallamar ta daga Turakin don gudun shiga haƙƙin takurawa amininsa. Mummy ce kawai tunanin farko da ya shige ta shine tabbacin cikin Laila ce take ɗauke da shi ba kowa ba, saboda sanin barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. MS Na'ima ta yi babban kuskuren ɗaukar riƙon Laila, saboda bata san cin amana a jininsu yake ba. Yanzu gashi ita da 'yan uwanta za a kunno mata masifa, don kuwa su Umma Jamila Allah kawai yanda za su ɗauka wannan al'amarin da aka rufe su baibai tsabar son rai da cin amana irin na Kawu Sa'idu da ya ɗaura auren. Anna bata gane sauran zancen da ake a ɗakin ba, saboda hankalinta gabaki ɗaya baya kai. Tunani take shiga daban-daban na wannan takardar. A saninta babu wata Mrs. AB Turaki bayan Na'ima da Laila. Babu kuma wani tsautsayi ko ƙaddarar da zai kawo sakamakon awon cikin Na'ima hannun Sa'ada. Laila ce kawai duniya suke da kusancin da al'amari irin wannan bata zai zo hannun Sa'ada. Idan nata ne to shi wannan ciki kuma. Limshe ido ta yi a hankali tana cire zancen cikin ranta gabaki ɗaya. Don kuwa ba za ta taɓa gane komai ba a yanzu. Za ta saka ido ta ga inda ciki zai ɓullo daga Turakin ko ma wace ce a cikinsu. Gida ta miƙe ta wuce ta bar su suna buƙatar keɓancewa da Momi su ma, amma ta hana kanta sakar da aikin hidimarta. Sa'ada da za ta ba wa tea mara zafi dole suka tafi suka bar ta, ba don sun bar zancen ba wanda dole a yi su ai. Sai da suka wuce kafin Abba ma ya fito ya wuce da direbansa da motarsa da aka ware masa.
Tunda suka bar asibitin yana zaune a motar bai ce komai ba. Yana zaune hankalinsa kwance kamar babu komai cikin ransa. Sai dai wasu feelings da tsantsar nutsuwa yake ji na wanzuwa a cikin ransa. Har suka isa gida babu wata magana da ya furta. Don haka A. Abdul na ganin ya fito motar ya ciro takardar da tuni ya sanya ta cikin envelope ya miƙa masa a ladabce yana cewa, "Mu kwana lafiya." Karɓar envelope ɗin ya tare da wucewa ya nufi hanyar shiga makeken falonsa da ke sashinsa da ya fi na kowa girma a gidan ya shige. Yana shigewa A. Abdul ma motarsa da ke gidan ya nufa, ya buɗe ya shige, tare da tayarwa ya bar gidan. Ya nufi gidansu don mahaifiyarsa a nan Abuja take zama, duk da mahaifinsa ya jima da rasuwa. Bai tsaya falonsa ba, kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa. Ya shige tare da nufar jikin durowan gefen gadonsa. Ya janyo ya sake tare da rufewa, yana ijiye wayar hannunsa ya nufi toilet ya shige. Wanka ya yo ya fito sanye da farar bathrobe, ya nufi gaban mirror ya tsaya yana goge jikinsa da ƙaramar towel fara. Abubuwan da ya saba na kafin kwanciyarsa ya yi kafin ya sanya fararen kaya da slippers masu taushin gaske. Ƙamshinsa na sake mamaye ɗakin. Ya nufi kan sofa da ke ɗakin ya zauna a natse, tare da ɗaukar wayarsa da ke silent saboda rashin son damuwa. Kai tsaye lambanta da ke sama ya saka ya kira. "Hello Abba," ta faɗa cikin muryarta mai taushi da ke son bayyanar da kewarsa da ta yi. Ɓoyayyen numfashi ya sake saboda koyaushe muryarta ta sauka kunnensa tana motsa duk wani jini da ke yawo a jikinsa. A hankali ya buɗe baki kai tsaye ya sakar mata tambayar, "Are you pregnant? Wata nawa ne? Yana nan ko kuwa?" Tsit ta yi jin tambayar da ta zuwar mata a bazata, kuma cikin yanayi na kamewarsa ya yi mata tambayar. Don haka sai jikinta ya sanyi tana neman dabircewa. Cikin kame-kame ta ce, "Abba ka yi." A karo na farko a rayuwarsa da ya sakar mata tsawa yana cewa, "Amsa nake fara so, are you pregnant? Yes or no?" A hankali ta yi ƙasa da murya cikin sanyin jiki ta ce, "Yes Abba." Rufe ido ya a hankali cikin yanayin da ya kasa fassarawa tsawon mintuna kafin ya buɗe idon ya sake buɗe baki a hankali ya ce, "Me yasa ban sani ba? Tsawon wane lokaci?" "Abba, ina tsoron Mom ne ta sani, ni ma ban san da shi ba farko. Daga baya ne na sani. I'm sorry Abba, ka yi haƙuri don Allah." Hawaye ne suka ɓalle mata jin yanayinsa kamar ransa ya ɓaci akan rashin faɗar masa ɗin. Limshe ido yayi yana jin yadda numfashin kukanta ke sauka cikin kunnensa, yana taɓa zuciyarsa. Sai da ya sauke ajiyar zuciya a hankali kafin cikin natsuwa ya buɗe baki ya ce, "Ya isa haka, daina kukan. Tell me, is everything okay? I mean the baby, kina jin komai lafiya? Ki taɓa ganin likita?" Share hawayenta ta yi tana jin kewarsa na sake kama ta, saboda cikinta ya fara motsawa yanzu. Gabaki ɗaya cikin tsoro da tashin hankalin dawowar Mom take. Ta buɗe baki a hankali cikin yarinta ta ce, "Abba ya yi girma ana ganin sa, idan Mom ta dawo za ta gansa. Ban san me za ta ce ba." "Babu abin da zai faru, okay? Zan dawo da wuri, zan kai ki ki ga likita da kaina. Ki rinƙa kula sosai yanzu, and ki daina saka su skinny jeans da su kayanki masu matsewar nan. Za ki takura kanki da bebin. Zan saka a kawo miki nurse da za ta rinƙa kula da ke kafin na dawo." Kwantawa ta kan kujerar da take zaune tana jin son Abban tana sake shigewa ko ina nata, musamman cikin jikinta yanzu duk lokacin da ta ɗora hannu a kansa, Abban take ji har cikin jininta, son sa na sake kama ta. A hankali ta furta, "Abba, are you happy with the?" Kasa ƙarasawa ta yi saboda nauyin da kalmar ta yi mata. Sai dai kamar daga sama ta ji saukar muryarsa mai daɗi da kamala cikin kunnenta ya ce, "I love the baby and I love his mother. I love you both." Cikin tsananin farin ciki da natsuwa jikinta na mutuwa da kalamansa ta ce, "We love you too, Abba." MS Na'ima da ke tsaye bakin ƙofar bedroom ɗin nasa kasa tsayuwa ta yi saboda wani jiri-jiri da take gani. Me take ji abu kamar a mafarkinta? "I love you" ta ji a bakin Turaki. Maganar baby da uwar baby yake bayan sanin ta Sa'ada na asibiti. Kuma tabbas sun biya kuɗin gaske, likitan asibitin da aka fara kai ta ya tabbatar musu da babu ciki a jikinta. Suna murnar ya zube, me take shirin ji yanzu? "Inna lillahi," ta faɗa a fili. Idon tana rage ganin haske ta juya da sauri ta koma inda ta fito. Tana buɗe idanuwanta da hannuwanta don bakin rai ba ta gani sosai. Tana shiga falonta a haukace ta zuba wa Siddiƙa kira tana cewa, "Kai ni ɗaki na, ba na gani sosai." Da sauri Siddiƙa ta kai ta ɗaki ta fito saboda ganin masifar da ke cike da idon da ya sa ba ta gani sosai. Hannu ta ɗora a kai tana son kurma ihu amma maƙoshinta ya ƙi buɗewa. Ta zube bakin kujera tana cewa, Wace ƙaddara ce Turaki yake cewa I love you har da baby? Neman mata Turaki ya fara ko kuwa wani auren ya ban sani ba? Na shiga goma na lalace. Mata nawa Turaki yake son na bi ina halakawa? Wallahi ba zan yarda da wannan masifar ba. Ko ba aure yayi ba, ko ma wace ce wannan cikin ba za ta bari a haife sa ba. Ta yarda ta yi ko ma menene, amma wallahi ba za ta yarda wata ta haifa wa Turaki 'ya'ya ba. A haukace ta ɗauki wayarta ta fara neman lambar Zinat. Tana ɗauka cikin yanayin tashin hankali mai tsanani da ruɗewa ta ce, "Zinat, abin ya min yawa. Turaki zai cinna min hauka. Zinat, Turaki wata ya yi wa ciki wallahi. Zinat, Turaki I love you yake furtawa wata. Zuciya ta bugawa za ta yi." Cikin gajiya da wannan masifa ita ma Zinat ɗin ta ce, "Ki natsu Na'ima, tunda ke ma kin gano cinna miki hauka al'amarin Turaki zai yi. Tashin hankali ba zai bari mu san abin da muke son sani ba. Turaki ya gama ba mu mamakin duniya tun da ya aure, bare yanzu dan ya yi wa wata mai rubutacciyar ƙaddara a hannunmu ciki. Fatan dai kin gano wani abu a kanta, ba haukar banza kika yo ba kika dawo." Kasa magana MS Na'ima tai saboda bata ma san mai za ta ce ba. Da alama gwara sha'anin Sa'ada shi da ta san komai akan wannan da bata san ta ina za ta fara ba. Sai dai abban abin da ta sani shine ko ma yaya ne ita ce ta Los Angeles da Kairat ta faɗa mata, don haka sake tattarawa za ta yi ta koma, don sai tana Atlanta za ta fi gano wani abin. Don idan za ta mutu ta dawo duniya, Turaki ba zai ce mata komai ba a kan lamarin. Ko da ta tambaya kuwa, sai lokacin ya ga dama ya so ya faɗa mata. Cikin takaici Hajiya Zinat ta ce, "Ko ma meye ne Anna ta sani, amma da yake bata da adalci shine ta yi shiru ta bar sa ya rufe ki a baibai. Sai dai kai a kawo miji jariri da a ce miki gashi na Turaki ne, tsabar a nuna baki da wani amfani. Bayan tun farko shi Turakin ai shine mara amfanin. Tun da ya warke yanzu dole zai rinƙa tsalle-tsallen zuwa wurin mata, ba zai iya tsayawa akan wadda ta zauna shekaru da shi ba. Ni ke kanki Na'ima wani lokacin kayan takaici ne da ke. Ki tattara dukiyar ki rabu da shi ya je ya nemi matan duniya idan zai iya, amma kin tsaya ke a cikin ɓacin rai ni ma a ciki." Zinat, wallahi ba zan iya rabuwa da Turaki ba tun wuri, daina maganar rabuwar nan. Zaunawa zan yi na rinƙa cin uban duk wadda ta yi gangancin shigowa rayuwarmu ni da shi, tun da kwaɗayin abin duniyar kowa a zuba masa a zuciya. Hajiya Zinat ta fi jin zafin Anna akan Turakin saboda babu kalar asirin da ba su yi wa matar nan ba, amma ya ƙi ci. Idan suka mallake ta tamkar sun mallaki Turaki ne, saboda a duniya ba maganar ta da yake tsallakewa. Sai dai tsohuwar tamkar wadda take kwana rungume da Ƙur'ani, don kuɗin da suke narkawa bokaye da malamai ba ma gaskiya ba ne, amma a banza. Dole suka watsar saboda ba sa wasa da lissafi, ba za su iya ci gaba da hasarar su babu riba a ciki ba. Cikin son kai ƙarshen matsalar su kowa ya huta, Hajiya Zinat ta ce, "Zan kira Kairat ta mun bincike, za a yi mana a san ko ma wace ce, daga nan sai a san matakin ɗauka." Cikin zafin zuciya Na'ima ta ce, "Ba zan iya ba, kashe ta zan yi har ita har cikin." Idan kin kashe ta a can sai ki yi bankwana da Turakin da kika yi kisar domin sa, dan kina gidan yari ko lahira zai aura wata matar. Zinat, me yasa ba kya faɗar alkhairi yanzu? Koyaushe muguwar fata kike mun. Wai ko mun fara samun matsala ne? Ta faɗa ran tana ɓaci sosai akan baƙin da take ciki. Cikin takaici ita ma Zinat ɗin ta ce, "Aiki da hankali ne ba kya yi, koyaushe irin haka ta taso ke dai maganar ki kisa. Kin san hukuncin kisa ne? Kin aikata abu don wani amma kina ji kina gani za a raba ki da duniyar kuma babu abin da zai yi miki. Ni ba na komai ba lissafi kin sani. Ina da 'ya'ya, idan ina rufe ido ina biye miki gurin yin komai da tuni mun jima da zama 'yan gari a lahira. Don haka ba zan biye miki mu hau jirgin da ba sauka ba sai filin da na sani da ba lahira ba. Don haka ke ma ki natsu. Cikin ruwan sanyi za mu zuba rashin arzikinmu ba tare da mun bar wa kanmu abin faɗa ba. Na ji zancen ya isa haka, saboda Zinat yanzu kin daina gane ciwo na. Ke dai idan magana ba ta fitowar kuɗi ba ce ba, ba ta da babban muhimmanci a gurinki. Yanzu ki sa Fahad ya min komai cikin gaggawa, ina son komawa. Tunda Turaki ya fara faɗar I love you kin san yana gab da gane mace ciki da wajenta da halayensu da kyau, wanda ke ma kin san hakan na da barazana a gunmu daga lokacin da ya fara karantar son dukiyarsa a jini na yake. Za mu ji da wannan idan mun gama da wannan babbar matsalar da ke gabanmu. Don ni ma ko a mafarki bana mana fatan wata macen ta haifa wa Turaki 'ya'ya idan ba ke ba. To kowa ma ba zai masa ba. A zauna a hakan ya fi tunda kuna da 'yan riƙo.
Anna shiru tai, bata sake tada maganar al'amarin takardar cikin ba, saboda bata san wa za ta kama wa zancen ba. Sa'ada dai bata ce komai ba sai cewa ba nata ba ne. Haka kawai ta ce musu ta bar su a duhu. Momi bata damu ba saboda ta san babu abin da ya haɗa Sa'adanta da wani zancen ciki. Don haka ita ma ta yi watsi da zancen tunda a cikin Lailan bai shafe ta ba. Abban su ma share zancen ya saboda ganin Anna bata ce komai ba, kuma ya san tarbiyyar yaransa daidai gwargwado, duk da ya jima baya tare da su. Amma tunda yanzu tarbiyyarsu a hannun Anna take, ba shi da ta cewa akan maganar. Ya bar zancen tunda ya san sun san abin da suke yi. Umma Jamila ce ta ɗaga hankalinta kan a yi maganar ƙarshe. Sa'ada da kanta ta ce, ba a son tada zancen ne saboda matar Turakin MS Na'ima da ake gudun fitinarta. Wata dariyar bin iska Umma Jamila ta tana cewa, akwai wanda ya isa a ji shakkarsa akan samu da ƙaruwa da ya same mu na farin ciki? Ita MS Na'ima ina ce da Turakin take taƙama. To shine ake wani ɓoye-ɓoyen kar ta sani. Hajiya Karima da ke shan ti a hankali cikin natsuwa da taƙama ta ce, su ne suka san wata MS Na'ima, mu abin da yake gabanmu muke yi. Ciki dai tunda Allah ne ya ba da shi, ai babu wata Na'imar da za ta saka mu kama-kamar rashin faɗarsa. Cikin sanyi Sa'ada da ke ɗan cin plantain a hankali ta ce, wallahi tana da ban tsoro mama, komai za ta iya. Don Allah a bar maganar shi ne ya fi zama alkhairi. Tsoronta kike kenan, cewar Hajiya Karima tana kallon Sa'adan a zube. Ba ɓoye-ɓoye ta ce, i wallahi ina tsoronta mama, na san komai za ta iya ne. Umma Jamila ce ta kalli Momi da ke saka kayanta cikin akwatinta saboda tafiyar da za su yi don an sallamo Sa'adan. Suna gidan Hajiya Karima, daga nan za su wuce gabaki ɗayansu, duk da sai Sa'adan ta koma gida ta ɗauko kayan da za ta yi tafiya da su. Cikin mamaki da takaici ta ce wa Momi, yanzu Zainab haka kina kallo kika koyar da Sa'ada tsoron kishiya, saboda ke taki zuciyar ta mutu gurin jinyar mijin da ya zaɓa taki kishiyar akan ki da ƴarki, shine zaki kashe wa yarinya zuciya da tsoron kishiya, kina kallo har da bakinta take faɗar tsoronta take yi. Rashin jin daɗin maganar da ake faɗa wa Momin ya sa Sa'ada kallon Momi da bata ce komai ba ita, sai shiru da ta tana ci gaba da shirya kayanta cikin akwati. Ta mai da kallonta kan Umma Jamila da ke faɗa cikin takaici za ta yi magana. Hajiya Karima ta katse ta da cewa, yi mana shiru mutuniyar banza, shi yasa kika kasa gaba kika kasa baya a cikin gidan. Kin koma tamkar 'yar riƙo a gidan ma matar gidan ba. Tsabar rashin 'yanci a ɓangaren mahaifiyarsa aka baki falo da ɗaki. Bayan ita tana da makeken ɓangare guda a gidan da za ta aje irin ki guda nawa. Direbas ke janta da motocin alfarma tana yawo a garin Abuja da wajenta, amma ke ke ce kike tuƙa kanki don kina ganin an siya miki tsadaddiyar mota. Bayan motocin Turakin da ake fita da ita cikinsu ɗaya za ta siya biyar ɗin taki har da canji mai yawa. Umma Jamila da shirin Momi ke ɓata ranta koyaushe ta ce, a haka ma ta samu bare mu iyayenta mu ce ‘yarmu na auren AMB Turaki. Alhaji Ƙarami babu shige da ficen da baya yi don ya samu ganin Turaki, shi da Honorable Kwangila suke so kamar me, ko manyan kuɗi za su saukar masa, amma koyaushe yarinyar nan cewa take yi baya ƙasar. Ashe tsoron zuwa gurinsu take saboda kishiya. Wallahi Allah yi wadaran naka ya lalace. Yanzu dai ta gama wannan shashancin mu tafi, ai mu ma lokacin mu ya zo. Dan idan muka tafi za mu buɗe namu asusun lissafin a gurinsa tun daga ciki. Kafin ki dawo sai kin haihu tunda ba ƙasar yake zama ba, kuma kin gama karatun ai dama don haka mu ma bismillah. Daga Sa'adan har Momi babu wanda ya sake cewa komai, suna sauraron su Umma Jamila na ta musu faɗa ko kuma faɗe da gorin ɗawainiyarsu da suke don taimakawa. Tun lokacin da Sa'adan na ƙarama da Abban baya wani zama, har lokacin da yake jinyarsa su ne suke ɗan taimaka musu. Har dare daga ita har Momin ba su huta da faɗar Umma Jamila ba, sai da Hajiya Karima ta tsayar da zancen da cewar ai yanzu tunda Sa'adan na hannunsu za su ƙaru da Turakin. Da wannan Umma Jamila ta sarara musu har direban Anna ya zo ya ɗauki Sa'ada a gidan suka tafi gida. Tana isa gida komai na ɗakin ta Halima ta gyara ko'ina, sai ƙamshi da sanyin AC ke tashi. Bata wani zauna ba ta shige ta kwanta saboda kunyar Anna take ji. Bata san mai za ta ce mata game da cikin nan da Allah ya yi bayyanarsa gaban kowa ba.
Takardar a cikin handbag ɗinta da suka je asibitin tun wancan lokacin take, kuma tun da ta dawo take ɓoye handbag ɗin ma gabaki ɗaya, sai ranar da za ta fita ta janyo ta ta fita da ita, kuma ranar ne tsautsayi ya hau kanta har ta yi murnar babu wanda ya gani a jakar, shi yasa ta kuma ɓoye jakar sai yanzu Allah ya nufa zancen zai fita. Kunyar Anna da take ji shine na ɓoye mata ita ma ba su faɗa mata ba, bayan ta cancanta ta sani saboda yadda ta ɗauke su tamkar jininta. Kuma ta san idan Annan ta sani babu yanda za ta yi ta bari a cutar da Laila. Gashi rashin wayon siyasa ta samu zancen daga sama, gashi ta ƙi ce mata komai akan zancen. Ta ma ƙi yarda zancen ta yi kamar ba a yi ba. To masu saurare, bari mu.